Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana. Ga cikakkun labaran rana kai tsaye, farko ga kanin su. A yau Alhamis Majalisar Dattawa a Najeriya za ta fara zaman nazari kan sabuwar dokar haraji da shugaban ƙasa ya gabatar mata. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dawo Najeriya bayan ziyarar aiki da ya kai ƙasashen Faransa da Afirka ta Kudu. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da mutane tara a jihar Kogi, yayin da 'yan sanda suka tabbatar da mutuwar, wato da tabbatar da cewar 'yan ƙungiyar Lakurawa ne suka kai harin bam a jihar Zamfara. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Alhamis, 5 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dawo gida Najeriya bayan shafe kusan mako guda a ziyarar aiki da ya tafi. Tinubu ya fara zuwa ƙasar Faransa bayan da shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya gayyace shi. Daga bisani kuma Tinubu ya zarce ƙasar Afirka ta Kudu, inda nan ma ya gana da shugabannin. Shugaba Tinubu ya dawo tare da mai ɗakin sa Sanata Oluremi Tinubu, wadda tana ɗaya daga cikin ɗan tawagarsa. Sun sauka a filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja da misalin ƙarfe 9:10 na daren jiya. Sannan sun samu tarba daga shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila da mashawarcin shugaban ƙasa kan sha'anin tsaron ƙasa Malam Nuhu Ribadu da ministan Abuja Nyesom Wike. Tinubu ya tafi ƙasar Faransa a ranar 27 ga watan Nuwamba da ya gabata, kuma daga bisani suka zarce zuwa ƙasar Afirka ta Kudu. A yau Alhamis ne kwamitin da Majalisar Dattawa ya kafa, wato suka kafa kan dokar haraji, za ta yi wata ganawa da babban akanta na ƙasa. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawa Barau I Jibril ne ya bayyana haka bayan kafa kwamitin. Majalisar ta kafa kwamitin ne ƙarƙashin jagorancin shugaban marasa rinjaye a majalisar Sanata Abba Moro na jam'iyyar PDP. Kwamitin zai tattauna batutuwan da suka shafi sabuwar dokar haraji da kuma yadda mutane ke cece-kuce a kanta. An kafa kwamitin ne a wani zama da majalisar ta yi a jiya Laraba domin duba a kansa. A cewar mataimakin shugaban majalisar Sanata Barau I Jibril, kafin gabatar da wannan ƙudiri akwai ayyuka da suka saka a gaba waɗanda suke da muhimmanci, ciki har da matsalar taɓarɓarewar tsaron ƙasar. A sakamakon haka ne ma majalisar ta jingine batun har sai an kammala bincike a kan sabuwar dokar harajin da aka gabatar mata. Akalla mutane 12 ake zargi sun rasa rayuwarsu sakamakon wani hatsarin da ya faru a jihar Yobe. Maza 10 ne suka mutu, sai mace guda babba da yarinya ƙarama guda ɗaya. Shugaban hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Levinus Yildirim shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da aka raba wa manema labarai a Damaturu. A cewarsa, hatsarin ya faru a daren ranar Talata wayewar jiya Laraba a ƙauyen Calleru da ke babbar hanyar Bayamari zuwa Gaidam. Sannan ya rutsa da wata motar ɗaukar fasinja ƙirar Sharon da wata babbar motar ɗaukar kaya. A binciken da suka yi sun gano babbar motar ta ɗauki kayan da suka zarce ka'ida, sannan suna gudun wuce sa'a. Shugaban ya shawarci direbobi da su ƙauracewa tafiye-tafiye, musamman a wannan yanayi na sanyi da ake samun hazo a wasu lokutan.
Haka kuma ya shawarci mutane da su dinga bin dokokin tuƙi domin rage yawan afkuwar haɗura da ake fuskanta a Najeriya. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV da agogonmu ke nuni da cewar ƙarfe 12:06. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon tallaku da ce mu.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun duƙufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Kishin Ƙasa.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 12:09 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 da 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da mutane tara, ciki har da wani kansila a jihar Kogi. 'Yan bindigan sun shiga ƙauyen Odo Afe da ke ƙaramar hukumar Kabba-Bunu a jihar, sannan suka sace mutanen. Lamarin ya faru jiya Laraba, mako guda kenan da aka yi garkuwa da wasu mutane uku a ƙauyen. Rahotanni sun ce an yi garkuwa da mutanen ne daga wurare daban-daban na ƙauyen. Da zuwan 'yan bindigan kuma suka fara harbe-harbe, lamarin da ya sa suka razana mutane, wanda hakan ya yi silar ba su damar yin garkuwa da mutanen. Al'ummar yankin sun yi kira ga jami'an tsaro da su yi wani yunƙuri domin daƙile ci gaban da faruwar hakan a nan gaba. Sai dai har zuwa wannan lokaci da muke kawo muku wannan labari, babu sanarwa a hukumance kan faruwar haka. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta ce mayaƙan ƙungiyar Lakurawa ne suka dasa abin fashewa da ya yi silar mutuwar mutum guda a jihar. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Muhammad Shehu shine ya bayyana haka. Wato abin fashewar dai ya fashe ne a wasu ƙauyuka da ke gundumar Ɗan Sadau a ƙaramar hukumar Maruta, jihar Zamfara. Muhammad Shehu ya ce abin fashewar ya tarwatsa, wato da ya tarwatse ne a ƙauyen 'Yar Tasha Da ke hannun wato da ke yankin Ɗan Sadau, kuma ya hallaka mutum guda tare da jikkata mutane uku. Ya ƙara da cewa lamarin ya faru a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na safe, yayin da wata motar haya ta ɗauko mutane da nufin kai su garin Ɗan Sadau. Kwamishinan ya ce mayaƙan ƙungiyar Lakurawa ne suka dasa abin fashewar. Sai dai ya ce mayaƙan na hanyar su ne ta tserewa zuwa dajin Birnin Gwari na jihar Zamfara bayan da suke shan ci gaba da matsin lamba daga jami'an soji. Wannan dai shine karo na biyu da aka samu fashewar abin fashewa da ake zargi bam ne a hanyar Ɗan Sadau ta jihar Zamfara. Sai dai wasu bayanai daga gefe sun nuna cewar mutanen da suka mutu da dama ne tare da lalacewar motar bayan faruwar fashewar.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 12, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu na lafiya.